Masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da saduwa da ku a cikin wannan zaure na al'umma. Shirin Zauren Al'umma shiri ne da ke zo maku a akwatunan talabijin naku a kowane mako. Kuma shiri ne wanda ke ƙoƙarin dubin wayansu maudu'ai, musamman ga al'amura da suka shafi rayuwar mutanen ƙasarmu Najeriya da ma wasu ƙasashe na Afirka da ma ƙasashen duniya in ta kama. A wannan zaure yakan taɓo domin ya tattauna a kansu, ya fashin baki, kuma ya fayyace abubuwan da suke ɓoye a ciki da kuma inda ya kamata a ba da shawara, a ba da shawara ga abin da ya kamata a yi. A wannan mako Allah ya sake dawo da mu a cikin wannan zaure na al'umma daga nan gidan talabijin na Al'umma TV da ke nan garin Gusau, jihar Zamfara. A wannan gidan talabijin dai babu shakka ana kallon shi a ko'ina cikin faɗin Najeriya da kuma dukkanin ƙasashen Afirka baki ɗaya. Babu inda wannan talabijin bai kai ba. Shi ne sa a kodayaushe ba mukan tsaye da kanmu a nan gida ba kawai, ko a nan jihar Zamfara ko a Najeriya kadai. Mukan so mu ƙetara a wasu ƙasashe, amma sai in abin tsokanowa ya samu sai mu ɗan tsakuro mu yi magana kan shi. A wannan mako, duk da yake ba mu ƙetara waje ɗin ba, amma kamar yadda aka saba muna da maudu'ai guda uku. Na farko, akwai maganar yaƙi da ta'addanci, wanda yake shi ne kusan maudu'i da shi ɗauka hankalin jama'a a nan Najeriya da ma wasu ƙasashe na Afirka ga irin rayuwar da take gudana a halin yanzu. Haka kuma akwai magana kan farashin man fetur da irin yadda ake ta samun cece-kuce game da shi, a yi gaba a yi baya. A ce an saye shi da tsada, a ce an saye shi da dola, a ce an saye shi da naira, ko kuma yi alkawari za a saye da naira. Wanda dai jama'a suna ganin ya kamata a ce ga irin yadda aka yanzu ya kamata a ce fetur ya sauko, amma dai sai dai abin da ya karu. To za mu so mu duba mu ga shin me ke cikin wannan al'amari. Sannan cikin satin nan da ya wuce ne aka ƙare zaɓen mukamin gwamna a jihar Edo ta Najeriya. To nan ma za mu leƙa mu ga yaya wannan zaɓe ya kasance, sannan wani tasiri ya yi ga ci gaban demokradiyya a Najeriya. Tare da ni domin tattaunawa a kan waɗannan maudu'ai akwai Malam Bashir Sanda Gusau, manajin darakta na wannan gidan talabijin na Al'umma TV da kuma jaridar Sky da ake bugawa a nan garin Gusau. Malam Bashir, muna ma barka da zuwa.
To, masha Allah, barakallah.
Haka kuma akwai Malam Bashar Ibrahim Anka, wanda shine mukaddashin daraktan sashen labaru da al'amuran yau da kullum na wannan gidan talabijin na Al'umma TV, wanda shi ma a wannan karo ya samu shigowa a cikin wannan shiri. Malam Bashar, muna ma barka da zuwa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. To ba tare da bata lokaci ba, za mu so mu sanar da masu kallon mu cewa za a ga lamba ko kuma lambobi suna yawo a kan huskar talabijin. To wannan lambobi muna ba da su ne domin duk wanda ya kalle mu, idan yana da wani abin da zai yi magana kan shi ko ƙari bisa ga abin da muka tattauna, ko kuma yana ganin akwai wani nashi ra'ayi na daban da yake so ya kawo, to babu shakka muna maraba da shi. Ta wannan lamba sai ya rubuto mana a rubuce. Ina son ƙara nanatawa, a rubuce, ba wai a kira lamba ba, saboda har gobe wasu ko da mun ce haka sukan kira. To amma dai gaskiya ba mukan yi amfani da wannan lamba wajen ɗaukar kira ba. Amma dai in aka rubuto, insha Allahu kana rubutuwa za a same mu kuma za mu karanta ra'ayinka. In ma kana da wani maudu'i da kake so mu tattauna kan shi, wallahi alhamdu, ka yi magana sai mu ga yiwuwar yin magana kan wannan maudu'in. Za mu yi magana kan irin nasarorin da aka fara samu. Zan fara da kai, Malam Bashir. Idan muka duba a Wannan al'amari na tsaro abu ne da ya ƙi ci ya ƙi canyewa na shekaru da dama, fiye da shekara 10 ana ta yin abu guda. Abinda waɗansu suke gani ya kamata a ce cikin ɗan lokaci kaɗan ko 'yan satuttuka ma, ba sai an kai ga wata guda ba, kila a magance shi in an tashi magance al'amari. To, an yi ta dai abubuwa da surutai da jawo hankalin gwamnati da masu mulki da sauransu na cewa abin nan fa ya kamata a ce an yi maganin shi, ganin irin yadda ake zubar da jinin bayin Allah ba libala, kuma ba tare da wani laifi da suka yi wani ba. To, wannan daga baya-bayan nan mun ga irin abubuwan da suka faru har ga marigayi Sarkin Gobir da sauransu, wanda wannan ya tunzura gwamnati har ta sa ya sa ta turo manyan jami'ai na hukumomin tsaro haɗi da ƙaramin ministan tsaro zuwa Sokoto domin a ga cewa an tsara yadda za a yi a yaƙi wannan harkar ta'addanci, musamman a nan arewa maso yammacin Najeriya da suka haɗa da Zamfara, Sokoto, Kebbi, Katsina, Kaduna da sauransu. To, akan wannan tsari da aka yi, an ɗan fara ganin nasarori. An ga an fara kashe manyan 'yan ta'addan da suka haɗa da Halilu Sububu, su Baleri, to da dai waɗansu daga cikinsu. So za mu so mu san, shin ya kake ganin irin wannan ɗamarar da gwamnati ta tanka yanzu na yaƙi da ta'addanci? Shin in abin ya ɗore haka za a samu cin nasara kuwa?
Kamar yadda ka fara bayanin tarihin wannan shi harka ta ta'addanci, ta fara ne tun shekarar alif dubu ashirin, 2012, ta 2012 kenan.
2012.
Daga Ɗan Sadau aka fara ta a nan jihar Zamfara, saboda korafin Fulani suna ganin cewa kamar a gwamnatocin da suka gabata suna ba Hausawa fifiko, burtalansu an zo an rabe, an ba da an sun koma gonaki, in sun shiga gonakin mutane kuma a ce sun zo sun yi ba daidai ba, a kai su kotu, kuma an je kotu kuma a ba Hausawa nasara. Wannan kusan shine dalilin da ya fara jawo wannan matsala da garin Ɗan Sadau a lokacin mulkin tsohon gwamnan jihar Zamfara, Sanata Abdulaziz Yari Abubakar. To kaga waɗancan lokutan ya fi sauƙi a yi yunƙuri a ga cewa an warware matsalar nan, amma aka zo aka dinga ɗauka ta kamar ba za ta ɗore ba. Ana ganin Fulani a mutane abin da suka iya kiwon shanu, ba su saba wata rigima ba, ba su ma iya jurewa, ya ma za a yi Bafulatani ya riƙa bindiga ya harbi. An ka ɗauki abin da ya kamar dai ba wani abu ba. To kaga a hankali a hankali yanzu abin nan ya ci dubun dubatar rayukan mutane, sannan ya sa an yi hasarar kuɗi biliyoyin nairori aka yi asara biyan kuɗin fansa, sannan ya jawo ma ƙasa Najeriya asarar biliyoyin kuɗi na shiga, saboda kaga ba a noma, noma ya ja da baya, kasuwanci ma ya ja da baya, wanda ina ayyuka da suna gudana da abubuwa za su yi sauƙi ga Najeriya. To kaga a hankali a hankali kuma suna ganin kamar jami'an tsaro, musamman manya-manya, ba su son yaƙin nan ya ƙare saboda suna samun kuɗaɗe. Domin ka ji yanzu kuɗin da ake ba jami'an tsaro, musamman sojoji manya-manya su duk wata na Allah, irin GOCs ɗin da ke kula da division division, ba ƙananan kuɗi ba ne kowane wata don a yaƙi 'yan ta'addan nan. To kaga abun ne sai suka ga yanzu tun yana zuwa ga talaka ya fara zuwa ga sarakuna. Kaga Sarkin Gobir bai ci bai sha ba, ya je taro Sokoto, yana dawowa, Halilu Sububu da shi da yaran shi sun tare shi, sun sa cikin daji, sun tozarta, sun wulaƙanta shi. Bayan sun wulaƙanta, sun ce sai an ba da miliyan 60, ko ba an ce matsayin za a ba da, ko da ake ankara sun riga sun kashe shi. Mutum mai shekara 74 duniya, kaga wannan irin rashin imani, kaga ya muni, kuma shekara kusan 40 da wani abu yana sarki na wannan ƙasa ta Gobir. To kaga wannan abu yanzu ne aka ga cewa bari a yunkuro, shi yasa aka kirkiro aka ministan, ƙaramin minista na tsaro Bello Muhammad Matawalle da shi da Chief of Defense Staff General Christopher Musa suka zo Sokoto, aka zauna aka kaddamar da yaƙi ga dangadan da wannan barayin. Dama abin da ya sa mutane ciki har da mu muka ce kamar shirin fim ne, saboda muna ganin idan za a yaƙi mutane ba sai an sanar da su ba. Tun da ɗin ko yanzu gashi nan, ai wani ɓangare abin da muka ce yana faruwa yanzu, Turji yawo ke ta yi, an ce bai zama wuri ɗaya. Ni ya kamata in dai yaƙi za a yi ba sai an gama abokin gaba za a kawo maka hari ba, sai dai kawai an kai mashi hari. Yanzu Bello Turji yawo yake, an ce in yi awa 5 nan ya tashi ya koma nan, baya ƙasar Tsafe, Baya can ma haye, baya Fakai, baya ina, yawo yake ta yi tunda ya san kamar bai ake da shi. To kaga in dai dama ana so ne a halaka shi ko a kame shi da shi da mutanen shi, bai kamata a bari su san za a zo a yaƙe su ba. Ni kamar abin da ke hange tun wancan lokacin da kamata ya yi, tunda kaga har yanzu an samu nasara kashe Halilu Sububu. Wasu na ganin cewa ba da wannan zuwan da an kai ba ne, cikin aiki yau da kullum ne sojoji sun ka samu sa'a kashe shi. To da shi da wasu kwamandoji manya-manya, saboda akwai wani ɗan ta'adda shi ma babba nan wajajen yake. Mun samu labarin cewa to yaji Sububun zai zo nan ɓangaren akwai zinari. Shi da ma Halilu Sububu mutum ne wanda ya ƙware wurin haƙar zinari ba bisa ƙa'ida ba, da kuma sai da makamai, saboda yana da alaƙa da ƙungiyar 'yan ta'adda ta duniya, musamman da waɗanda ke yankin Sahel, tun daga Nijar, Mali, Burkina Faso, har abin da kai Libya. Shi yasa shi ke shigowa da makamai yana saida musu. Da shi wannan ɗan ta'addan an ce sai ji tsoron idan Halilu Sububu ya zo ɗan mamaye nan wurin zai hana shi harkar zinari. An ce shi tsegunta ma jami'an tsaro, suka yi mashi kwanton ɓauna a nan ƙasar Mayanci haka da tsakaninsa Dogon Ƙarfe. To kaga in ka tsaya ka duba, ya kamata kuma shi yaƙi ana shi ba a bari a huta. Ya kamata a ce momentum ɗin, irin zahama ɗin. Kaga yanzu abin da ke faruwa nan yankin Tsafe, sai ga cewa da sauran aka ba. Yanzu duk wanda ke garin Gusau idan zai je Funtua sai ya yi addu'o'i na musamman, cikin fargaba yake. Wannan yanki da tsakanin Tsafe da Gusau zuwa Tsafe, abin da kai Sakuceri nan jihar Zamfara, ya zama wani yaƙi, ya zama wani yanki kamar a ce na ta'addanci, na fitina. Da wahala a yi kwana ɗaya biyu ka ji an ce an kame mutane ba. Akwai wani mala da aka kame a nan garin Gusau, zai koma wurin aikin shi da yake aiki Abuja, su uku. Bayan ka je abu na walakanci suka turo, don yan uwan shi kowa ce bai zuwa kai kuɗi, sun ce za ba su naira miliyan 20. Suka ce to za su turo ɗaya daga cikin wanda aka kama a zo an shi kuɗin a je a kai masu. Sun ka turo wani can, wata majiya an ce ma sun haɗu su da wasu yaran shi ma, yaran su ma. An ka zo nan har gidan mutumin an ka anshi naira miliyan 20.
A cikin gari?
Sai har cikin gari, har gidan shi, gidan ɗan uwan shi, kusa ga gidan shi yake.
Wanda aka ɗauka.
Wanda aka ɗauka ɗin. Bayan kuma an karɓa an koma, kuma sun ka bugo cewa to yanzu an ba da somin taɓi ne, saura kuma ta miliyan 20. Amma shi wannan dattijon guda wanda sun ka turo, wanda shi yana cikin wanda aka kama, su ce sun sallame shi. Amma dai shi asalin mai gidan wanda aka so a sallama ɗin sun ce sai an ƙaro ta naira miliyan 20. Kuma mu san yanzu rufin asiri wani rayuwa, tunda ko da aka kama shi nan kuɗin ma ranto su aka yi. Za ka ga mutum yanzu kamar yana da kuɗi, alhali ba kuɗin ke gare shi ba. Rayuwa ta kai rayuwa, to yanzu wani mutum ma zai aje kuɗi yanzu, musamman ma'aikacin gwamnati. To kaga irin za ka ga fitinar tana nan tana tafiya. Kuma ni na zaci lokacin da in ma da yaƙin ne za a yi, lokacin da ake kai mu ɓangaren Sububu hari, lokaci guda ya kamata a ce simultaneously ana kai ma Turji, lokaci guda ana kaiwa yankin Tsafe, ƙasar Tsafe, da abun zai dama dama. Amma yanzu kaga an ba su dama su rinƙa yawace yawace, ba su nan ba su can. In sun kaji zaka zo nan sai su koma can ɓangaren, tunda sun san hanyoyin burta, sun san hanyoyin babura, hanyoyin shanu, inda Bafulatani zai shiga ya tafi da mashin, kai wanda zaka je da mota ba za ka iya ba, ba ka ma san hanyar ba. To don haka ina ganin an samu nasara kashe Halilu Sububu don ya tayar musu da hankali. To amma fa da sauran da aka ba, saboda ko da yake kuma an ce 'yan yaran sun je su yi mitin su zaɓi sabon shugaba, su ma an kai masu hari, an jefa masu bama-bamai. Kaga shi ma wani abu ne mai kyau gaskiya. Amma ni nake ta hange, me yasa nan ƙasar Tsafe an ƙyale ta? Tun da yanzu fitinar tana nan, ba inda ake fitina yanzu bisa bayan ƙasa, dukkanin Najeriya, irin wannan ɓangaren tsakanin Gusau zuwa Funtua. To kaga tun da ɓarayin nan an san suna nan ƙasar Tsafe, ya kamata a ce an kawo musu hari wurin nan, an ɗaukar musu mataki. Mutane sun kai har ko gona ka je sai a zo a kame ka daga gona. Yanzu wasu nan ma Allah suna gona a kame su, sai sun ba da miliyan 1. Bayan sun ba da kuma ce sai sun sayo babur ɗin nan Boko Haram da kuma da kati na waya na 30,000. Allah dai ya sa daga baya dai sun samu sun gudu. Amma dai an kai miliyan 1 kuma talakawa ne abubuwan su ma aka saida. To kaga kamar yadda ka yi tambaya, an taso da yaƙin gaskiya, ya kamata ɗin, bai kamata ma a yi hutu ba. Da aka kashe Sububu nan ana nan kuma sai a ji an kashe wani babba. Kuma kullum in kamar yadda an kama Sububun ya fi tasiri bisa kashe 'yan yara yara. Idan ana kashe manyan manyan, to idan babu uwar yaƙi, kaga sauran 'yan ɗayan yaƙi kowa gudu zai yi, wani ma daga nan ya tuba ya daina. So don haka ina ganin ya kamata ne a ƙara tashi tsaye ga wannan al'amari.
Bashar Ibrahim Anka, bari in dawo gare ka. Yanzu kamar yadda muke ganin waɗansu daga cikin 'yan ta'addan nan, musamman irin Turji da aka ce ya yi nan, ya yi nan. To amma kowa san irin hukumomin tsaro na Najeriya. Bai yana yiwuwa a ce kila ba su da wani abu da za su iya gano lalle lalle ga inda yake a lokacin da ake son a kai mishi hari.
Kana ganin wannan abu kamar yadda suka faɗi cewa shin an ɗan fara ne don a ɗan shafa ma mutane mai ga baki kuma a koma a yi shiru a bar abubuwan su ta tafiya? Don wasu suna dubin kamar hakan cewa idan dai an so da an so a yi maganin abin nan, da tuni an yadda aka ɗauko da yaƙin, da kamar da tuni an gama da duk wanda ya rage. Me za ka ce game da irin wannan abubuwa?
Mutane da dama suna ganin abun kamar wasan kwaikwayo, saboda tun lokacin da tsohon shugaban ƙasa Janar Muhammadu Buhari ya zo, ya tadda wasu jami'an sojoji waɗanda ya ci gaba da tafiya da su a matsayinsu na manyan jami'an sojoji. An ta ƙorafi ƙorafi a kansu da a canza su, ba su yi wani aiki wanda ya kamata a ce sun yi ba, musamman lokacin da ana fama da matsalolin Boko Haram a gabas maso arewacin Najeriya. Aka canza su, ya kawo nashi. Su kuma suka zo suka taho da nasu tsari wanda yake su kansu har suka ƙare shekarunsu ba su taka wata rawa da za a iya cewa ga ta an ga sun magance wani abu wanda ya shafe su ba. Na misali a ce arewa maso gabas ko kuma arewa maso yamma ko kuma arewa maso tsakiya ta Najeriya inda ta'addanci ya shafe ta. Yanzu kamar Boko wannan, Bello Turji da ake magana, duk inda yake, duk inda Bello Turji yake a Najeriya, yanzu kai a single man, a civilian, idan kai laihi, an san yadda za a detecting naka a kama ka. So shi ya za a ce an kasa gane inda yake? Jirage na surveillance suna yawo, suna da kyamara, suna ganin duk inda yake. Me yasa ba za a yi maganin shi ba lokacin? Sai dai za a zo a ɗaiɗaikun wurare Ana air strike wasu wurare, ana kashe civilian mutane.
ana yana TikTok.
Yanzu a baya, bayan shugaban ƙasa ya naɗa Ibrahim Attahiru, tsohon shugaban sojoji da ya samu haɗarin jirgi ya rasu, ya zo da nashi tsare-tsare. Mutane da dama suna kallon shi tsarin da ya zo da shi za a murƙushe 'yan ta'addan nan ne. Su kuma waɗannan sun taho da nasu dabarun yaƙi. Su ma sun yi shiru. Mutane yadda ake kallon cewa a kuɗaɗen nan ne ake fitarwa na tsaro wanda ba a bincike a kansu, su ne suke amfani da shi, wanda har mutane suna cewa suna cin kuɗin jini, suna cin kuɗin jini. Akwai wani faifan bidiyo da na gani kwanan baya na shi Christopher Musa yana magana akan a taimaka ma jami'an sojoji wurin ya ba da bayanai wurin yaƙar 'yan ta'addan nan. Shi yana goyon bayan a yaƙi 'yan ta'addan nan a ƙare shi, domin duk wanda yake da hannu da wannan abun to ya sani kuɗin jini yake ci. Yana ba da shawarwari haka, amma mutane daga bayan fage suna kallo a wannan magana ce yake yi a gaban 'yan jaridu da mutane haka, wanda ke bai kai cikin zuciyarsu ba, wanda ke ba hakan ba ne. Yanzu a matsalan Halilu Sububu, wannan incident ɗin da ya faru, patrol ne sojoji suke yi a Balge, ana ce ma ƙauyen Balge, kusa ga junction na Mayanci, hanyar zuwa Anka. Suna surveillance, jami'an nan cikin Mayanci suke. Mayanci ta yi surrounding da burtula gaba ɗaya. In za ka je Anka akwai burtali, in za ka je Mafara akwai burtali, in za ka zo Maru akwai burtali. Ko ina cross border ne na waɗannan 'yan ta'addan. Wannan hanya inda yake biyowa Balgen, Hillani ne da Hausawa wurin asalinsu. Suka ta Hillani suka, barayi ne suka tada Hausawan, su ma suka dawo suka yaƙe, suka tada garin ya koma ba kowa. Sai aka dawo ana mining, ana haƙar zinari wurin. Sai dai ka je ka ɗan samo ka dawo da gudu, barayi su taho hu a dai a dawo da gudu. So lokacin da aka ji shi Halilu Sububu zai zo wurin, zai zo ya duba wurin ne, an bar aiki wurin, zai zo ya duba ya gani shin ya wurin yake, zai iya ci gaba da haƙar zinari wurin ko kuwa ya. Domin duk wanda ya san Halilu Sububu ya san yana dajin Anka ne, wuraren Sunƙe, Bagega da Bawa Daji. A wuraren yake haƙar zinari, sai kuma yankin Jambako da zuwa Gidan Goga zuwa Faru. Wannan yankunan nan ne yake haƙar zinari, da nan bayan dam na wuraren, ta wuraren Ƙaura, ta wuraren ainihin garin nasu Sububu. Ta wuraren yake haƙar zinari. Kowa ya sani, mutane da dama sun sani, rahotanni sun hita cewa shi yana daga cikin manyan barayin da ke hitar da zinari ya anso makamai. Shi cinikayya yake tsakanin zinari da makami, ya ba da zinari a bashi makami. Kwanan baya akwai faifan bidiyon shi da ya hita tsakanin shi da 'yan ta'addan Mali, kamar yadda shi mai girma MD ya faɗi, shi ɗaya yake da alaƙa da duk 'yan ta'addan da suke nan arewa maso yamma. Babu wanda ke da alaƙa da 'yan ta'addan da suke yankin Sahel, Burkina Faso, Mali, Niger, babu wanda yake da alaƙa da su bayan shi. Da a ce zai samu dama ya shigo da motoci da suke amfani da su, su wancan 'yan ta'addan, da tuni Halilu Sububu ya shigo da wannan motocin. Sai da ya kai ya bar amfani ma da mashinan shi yana tafiya yaƙi mutane. A'a, zai je ga gari ya ɗauko ku da kanku ku zo ku gina mai zinari, ya ɗauki abin da ya ga dama ya ba hukuma. Ya bar kashe mutane, bar kidnapping. A'a, shi iyaka ya ɗebi zinarin ya tai ya kai a bar kashi makamai, ya zo yana saida ma su yaran shi su Bello Turji haka.
So ina ganin waɗannan sojojin, misali musamman kamar shi Christopher Musa, tsarin da suka zo da shi na yaƙi da 'yan ta'addan nan gaba ɗaya babu wani wanda zai ce ma ga abun da ya fahimta game da yaƙin. Dole sai an canza, sai an gyara. Tsare-tsaren da aka zo da su na wannan yaƙi da 'yan ta'addan gaskiya bai ba. Domin babu rahoto da za ka gani na wani security analyst da zai ce ma ga ainihin fact, ga gaskiyar abun da wannan gwamnati, wannan inda aka nufa wurin wannan yaƙin da abun nan.
inda aka nufa To, muna fatar za a gyara, kuma muna ƙara kira ga shugabanni da ya kamata su yi aikinsu na shugabanni na kare rayuka da dukiyoyin jama'a, domin idan kuma su yi ba, to za su amsa tambayoyi gaban Allah, domin Allah shi damƙa musu wannan alhakin na mutane a wuyansu. Kamin mu ci gaba, za mu je hutun takaitaccen lokaci.